Wata gobara ta tashi a kasuwar Singa ranar Talatar nan da ta gabata. Babu shakka ta cinye ɗimbin dukiyoyi a wani babban bene da ke kasuwar Singa sakamakon wutar lantarki, kamar yadda wasu ke zargi. Shugaban ƙungiyar kasuwar ya bayyana takaicinsa da abin da ya faru, da kuma wasu 'yan kasuwa suka bayyana a Hausa Bakwai yadda al'amarin ya kasance da kuma takaicinsu. Ga dai kaɗan daga cikin tattaunawa da muka yi da su.
Amma muna fata Allah ya mai masa da alheri, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye.
To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji, abin da aka rasa Allah ya mai da mafi alkhairinsa. Labudda wannan kaddara ce, kuma duk wata kaddara ba wanda ya isa ya komar da ita. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yadda da kaddara mai kyau da mara kyau. To mu dai alhamdulillah mun yadda da wannan kaddara mara kyau din, kuma shine cikakken imani. Saboda duk abin da aka ce an kaddara an jarrabe ka da abu mai kyau, to ba shi ba ne kaddara, real kaddara da ake buƙata ka yadda da ita, tunda wannan ai abu ne mai kyau. Amma duk abin da aka ce kaddara ce mara kyau, to wannan ana buƙatar ka yadda da ita, shine cikakken imani. Ubangiji Allah ya mai da alkhairi, kuma wannan abu dole sai ya faru kamar yadda Allah ya riga ya rubuta.
To a matsayin ku na shugabanni, wanne mataki kuka ɗauka don ganin an tallafa su ko an tantance su wanda abu ya shafa?
To alhamdulillah, daman abin da ya shafa gurin da ya shafa guri ɗaya ne a cikin kasuwar. Saboda haka abin ba zai wahala ba wajen tantance su waɗanda suka zama abin ya shafe su a cikin wannan kaddara.
Akan ta shigo ta taimaka wa waɗanda wannan ibtila'i ya faru da su. Sannan kuma za mu ba da shawarwari kamar yadda ya kamata domin kaucewa ire-iren waɗannan abubuwa. Idan abun nan ya faru ne daga wutar NEPA, yayin da masana suka zo aka yi bincike aka tabbatar haka ne, to za mu yi bibiya gida-gida da duk inda muke da matsala ta irin waɗannan abubuwan, mu ga cewar an tabbatar an samar da tsari mai ingantacce da mu da hukumar su KEDCO, tabbatar an samar da wani tsari wanda insha Allah wannan abun ba zai sake faruwa ba.
Haruna Akaraɗa, Hausa Bakwai, daga Kano, Najeriya.